This video of skill practice, I'm going to show you how to remove background noise on audio in Filmora 9. So let's go to the practice. Idan zaka cire background noise a Filmora 9, zaka zo ka sai kai double click akan music din. Bayan ka yi double click akan shi, sai ka ga a nan wurin yanzu muna da remove background noise ko kuma denoise. So a nan wurin za ku ga muna da denoise, sai ya ce remove background noise, sai ka clicking akan shi. A nan wurin yanzu yana a very weak ne. Idan kana son ya kasance middle ne, in kuma strong kake son shi, sai ka yi adjusting. A nan wurin yanzu za mu bashi, za mu fara cirewa, sai mu saurari audio ɗin kamar haka.
This video of skill practice, I'm going to show you how to create a bootable flash using Power ISO.
So a nan wurin yanzu sai mu zo mu clicking akan wannan denoise ɗin a kamar haka. Yanzu mun za mu dawo da shi a very weak, sai mu clicking.
This video of skill practice, I'm going to show you how to create a bootable flash using Power ISO.
So a nan wurin za ku ji cewa da kwai wani sha da yake yi kaɗan kaɗan. So ya kasance ya cire shi. A nan wurin idan muka zo muka yi clicking,
This video of skill practice.
sai mu zo mu cire shi mu ƙara saurare.
This video of skill practice, I'm going to show you how to create a bootable flash using Power ISO.
Sannan kuma idan za mu zo mu dawo da shi middle ne a nan wurin kamar haka.
This video of skill practice, I'm going to show you how to create a bootable flash using Power ISO. So let's go to the practice.
So a nan wurin wannan za ku ji yayi yawa. Sannan kuma yanzu za mu yi unchecking ɗin shi a nan wurin kamar haka. Hanya na biyu da za ka yi adjusting audio a nan wurin yanzu, ka zo ka ƙara ma wannan girma kamar haka. Bayan ka ƙara mai girma, sai ka zo ka kama wannan handle ɗin. A nan wurin yana a 12 ne, 12 shine maximum. Sai ka zo ka jawo shi a nan wurin, ka dawo da shi kamar 6. So a yanzu
This video of skill practice, I'm going to show you how to create a bootable flash using Power ISO.
Za ka iya kai shi 12, ya kasance shine maximum. Sai mu ƙara playing ɗin shi a nan.
Video of skill practice, I'm going to show you how to create a bootable flash using Power ISO.
Za mu iya kai shi kuma minus 12, sai mu ji ƙaran. So za ku ji yanzu ƙaran ya yi ƙasa sosai. Bari mu ƙara kunnawa.
This video of skill practice, I'm going to show you how to create a bootable flash using Power ISO. So let's go to the practice.
So wannan shine a taƙaice a game da yadda za ka yi adjusting ɗin sound a Filmora 9. Thank you for watching this video, and if you have any question, let me know in the comment section below.